مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan rana ta Asabar, rana ta Lahadi, kuma daren Litinin, wanda yau shine 20 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1447 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma shi yayi daidai da 12 ga watan Oktoba shekara ta 2025. Mun haɗu a wannan masallaci namu da ke wannan plaza na Halibis, inda muke gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma, wanda har yanzu muna nan a cikin wannan sura, sura ta 50, Suratu Qaf, wanda a karatu da muka yi sati 2 da suka wuce mun tsaya a aya ta 40 a cikin wannan sura, wanda akwai maganganu da muka fara ƙarƙashin ita wannan aya ɗin, wanda insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karkare su. Aya ta 40 a cikin wannan sura shine faɗa Allah subhanahu wa ta'ala: wa min al-layli fasabbihu wa adbara as-sujud. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala yana umartar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da cewa yayi tasbihi a cikin yanki na dare, wanda tasbihi a nan, kamar yadda malamai suka ambata, shine ma'anarsa sallan dare. Allah subhanahu wa ta'ala yana umarta Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya tashi cikin dare ya yi sallah, ya nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya ce wa adbara sujud. Sannan Allah ya ce ka yi wa Allah tasbihi bayan sujjada. A wannan gaban muka tsaya, wanda da Allah ya ce adbarar sujud, bi ma'ana ka yi tasbihi bayan sujjada. Shekul Mufassiri Imam Tabari a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan fi tafsiri ayatul Qur'an, kadhalika Ibn Kathir shi ma a cikin tafsirul Qur'an al-Azim, sun kawo maganar Mujahid, shi kuma daga Abdullah da Abbas yake cewa amara Allah subhanahu wa ta'ala nabiyahu bitasbih, wa huwa at-tasbih bil lisani ba'da salawati al-maktuba. Abdullah da Abbas yake fassara wannan ayin ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi tasbihi. Wani tasbihin da yake ake nufi a nan shine tasbihi bayan an yi sallolin farilla. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk sanda ya sallan farilla kada ya tashi daga inda ya salla har sai ya yi wa Allah tasbihi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi wannan umarni na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa sahabbai suka rawaito nau'uka na tasbihi daban-daban wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi bayan sallolin.
Don haka na yi kwaɗayin kafin mu wuce wannan gaban in karanto mana abin da ya tabbata a sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam na tasbihi da Annabi yake yi duk lokacin da ya sallan farilla kafin ya tashi. Abu na farko, idan Annabi sallallahu alaihi ya sallame daga sallah, abin da yake yi shine sallam yana yin istighfari, kamar yadda ya zo a hadisi Thawban, yana cikin Sahih Muslim, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idan sarafa min salatihi istaghfara thalathan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan ya gama sallah ya ce assalamu alaikum, abin da Annabi yake fara yi shine sai ya istighfari sau uku, ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wanda malamai suka ce wannan yana da munasaba, shine lokacin da kai sallah, tabbas a cikin sallan kayi tunanin wani abu da ba sallan ba. To wannan tunanin da kai, akwai an samu rauni a bauta da ya kamata ka yi wa Allah, dan lokacin da ka tsaya a gaban Allah bai kamata ka yi tunanin komai ba sai Allah shi kadai. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gama sallah sai ya nemi gafara bisa kurakuran da in ya aikata a cikin sallah, wanda shi ba zai yi ba amma mu za mu yi. Yasa sai ya karantar da mu cewa da mun idar da sallah, abu na farko shine mu nemi gafaran Allah bisa gazawa da muka yi na wasu abubuwa da muka kasa yin su yadda ya dace a cikin sallah. Shine hikimar istighfari sau uku. To bayan Annabi ya yi wannan, sannan sai ya ce Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Shine abin da Annabi yake faɗa bayan ya yi istighfari, ya ce ya Allah, kai ne aminci, sannan aminci daga gare ka yake zuwa. Ma'ana assalam yana ɗaya daga cikin sunaye daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce tabarakta ya zal jalali wal ikram. Wannan shine abu na farko. To bayan Annabi ya faɗi wannan, abu na biyu da yake yi shine abin da ya zo a cikin hadisin Mughira bin Shu'ba, wanda shi hadisi ne muttafaqun alayhi, yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu fi duburi kulli salatin maktuba: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Haka Annabi yake faɗa. Abu na biyu shine sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya kadaita Allah, ya ce ya Allah, babu wani Ubangiji bayan kai, babu wanda ya isa ya tarayya da kai a cikin mulkin ka, sannan dukkan godiya naka ne, sannan wa huwa ala kulli shay'in qadir, lallai shi Allah mai iko ne akan komai. Sannan sai Annabi ya ce Allahumma la mani'a lima a'tait, ya Allah, babu wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'at, sannan abin da ka hana babu wanda ya isa kuma ya bayar, wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, babu wani da ya isa ya wadata da kai dan shi wadatacce ne a duniya. Shi ne abin da Annabi yake faɗa. Bi ma'ana duk wadatan ka ko wani abu da kake ji da shi a duniya, to baka isa ka wadata da Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Annabi yana kura mana kalmomi na tauhidi da kuma miƙa al'amura zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine abu na biyu da Annabi yake yi. To kamar yadda ya zo a cikin sunan Musnad na Imam Ahmad rahimahullah, hadisin Abdurrahman ibn Ghanmi, shi kuma ya ce a sallan magariba da sallan asuba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumitu, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bayan sallan asuba da bayan sallan magariba Annabi yakan faɗa haka sau 10 kafin ya tashi daga inda yi sallah, kafin ya miƙe ƙafa. Annabi ya ce duk wanda ya faɗi wannan bayan sallan asuba, Allah zai ba shi kariya, babu wani abu da ya sai cutar da shi.
Sannan Allah zai ɗaga darajarsa sau 10. Sannan Allah zai yafe masa kurakuransa guda 10 bayan sallan asuba da kuma bayan sallan magariba. Wannan ana so ka faɗe shi sau 10. Amma idan ba sallan asuba da sallan magariba ba ne, to kawai abin da zaka faɗa ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Shikenan, sai ka faɗa sau ɗaya. To waɗannan abubuwa guda uku ana so duk musulmin da ya yi sallah kafin ya yi komai, kuma komai saurinsa da uzurinsa, sai ya faɗi wannan kafin ya tashi yayin da ya yi sallah. Ko da yana da wani uzuri da zai hana shi gabatar da sauran tasbihan, to wannan sai ya yi shi, sauran ya iya yin su yana hanya ko yana gabatar da wani uzuri, amma shi wannan ba a so ka tashi daga inda ka kai sallah. To abu na uku bayan wannan shine akwai tasbihi da tahmidi da tahlili da ake yi kuma, shine subhanallah walhamdulillah da kuma Allahu akbar. To shi tasbihi ya nuna sifofi guda uku zuwa huɗu. Sifa ta farko shine kai ka ce subhanallahi so 10, alhamdulillahi so 10, sannan ka ce Allahu akbar so 10. Wani malamai suka ce musamman ga mutumin da yake da uzuri ba zai samu ya yi 33 ba, to a lokacin sai ce subhanallah ya yi so 10, alhamdulillah ya yi so 10, sannan ya yi Allahu akbar so 10. Wannan ita ce sifa ta farko. Sannan sai sifa ta biyu, ya yi subhanallahi so 25, ya yi alhamdulillahi 25, sannan ya yi Allahu akbar 25, ya yi la ilaha illallah 25, 100 kenan. Wato wannan sifan gaskiya ba mu san shi ba gaskiya, wanda muka fi sani na 33 ne, na farko da na biyu ba shi muka fi sani ba, amma duka sun tabbata. Wannan na farkon da na biyu duka suna hadisin Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i, Imamu Ahmad ma ya da shi a cikin Musnad, Sheikh Al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Sunan Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Da haka ko dai kai subhanallahi so 25, alhamdulillah 25, Allahu akbar 25, sannan kai la ilaha illallah 25, in ka da zama 100 kenan. Ko kuma sifa ta farko kai 10, subhanallahi 10, alhamdulillah 10, Allahu akbar shi kuma 10. So sannan sai sifa ta uku wanda ita ce muka sani, shine ayi subhanallahi 33, ayi alhamdulillahi 33, sannan ayi Allahu akbar, amma shi kuma zai zama 34 ne. In ka da ya zama nawa kenan? 100 kenan. In kai subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, sai kai Allahu akbar 34, sai ya zama 100. To ko kuma wanda muka saba ne, subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, sannan kuma sai a cika da me? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ya zama 100. To wannan shine sifa na tasbihi guda huɗu da ya tabbata a sifa a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko dai kai subhanallahi 10, alhamdulillahi 10, Allahu akbar 10, ko kuma sifa ta biyu kai subhanallahi 25, alhamdulillahi 25, Allahu akbar 25, la ilaha illallah 25, 100. Ko kuma kai subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, sannan Allahu akbar 34, 100. Ko kuma kai subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 33, ka cika da la ilaha illallah, sai zama 100. So sunna shine ka dinga canzawa dan ya zama kana yin duk abin da Annabi ya koyar. Yau idan kai wannan, ko da asuba an kai wannan, da azahar kai wannan, da la'asar kai wannan, da magariba kai wannan, shine kana koyi da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan kafin mu je abu na huɗu, shine wayannan tasbihan da Annabi ya koya za a yi, malamai suka ce ana yin su ne da yatsu. Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam Shine ka ƙirga tasbihinka da yatsu, kada ka yi amfani da tasbaha ko ka yi amfani da counter. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi amfani da wani abu ba face da me? Da yatsunsa. Shi yasa Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisi da Imamu Tirmidhi da Imamu Ahmad. Kadhalika Sheikhul Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Sunan Abi Dawud, yana hadisi na 1501, hadisin Yasira binti Yasir, Allah ya kara mata yarda, tace qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya nisa almu'minat. Tace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana, ya ku taron matan muminai, alaikunna bit tahlili wat tasbihi wat taqdis. Annabi ya ce ina muku umarni da ku yawaita yin la ilaha illallah, ku yawaita yin subhanallah, ku yawaita bai la ilaha illallah, ku dinga tsarkake Allah. Annabi ya ce wala taghfulna fatansaina rahma, kada ku gafala da faɗan wa'annan kalmomi sai rahama ya manta ku, mana rahaman Allah ba za ta riske ku ba. Annabi ya ce waqilna bil anamil. Annabi ya ce in kuka tashi ƙirga tasbihin ku, to ku ƙirga da yatsun ku ne. Wannan shine umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Annabi ya ce fa innahunna mas'ulatun mustantaqatun. Annabi ya ce saboda yatsun nan naku za a tambaye su ranar tashi alkiyama, kuma su ma yatsun za su yi magana. Da haka sai zama sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine a ƙirga da yatsu. Kuma ba yanda za a yi ka kasa ƙirga tasbihin nan da yatsu, kawai ne rashin sa kai ne da kuma gaya wa kai ba za ka iya ba. Dan tasbihin 30 dai idan goma goma za ka yi ba zai gagare ka ba, ba haka ba ne? Idan 25 biyar da za ka yi shi ma da yatsunka ba zai gagare ka ba. Da haka in 33 ne ma duk da yatsu ba zai gagare ka. To da haka abin da ya fi dacewa a taƙaita bisa ga me? Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada a yi ƙoƙarin shigar da wasu abubuwa, amma sai ga mutum zai iya ƙirgawa da yatsun, amma kuma sai ya ije abin da Annabi ya kuma ya ɗauko tasbaha. Wannan ba shi ne abin da ya dace ba. Za ka iya yin yanda Annabi ya yi 100%, amma kuma sai ka ƙi kuma ka ɗauko wani abu da shi Annabin bai yi wa san da shi ba. Kaga wannan ƙoƙarin gujewa sunna ne wanda bai kamata musulmi a same shi da wannan ba. Amma wasu malamai sun daga kafa mutumin da ba zai iya ba, dama shi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mutumin da ba zai iya kirgawa da yatsu ba saboda yana iya rikicewa, to malamai sai suka ɗaga ba suka ce babu laifi a irin wannan yanayin zai yi amfani da abin da zai taimaka mishi wajen kirgan. To amma ije sunnan gaba ɗaya a rungumi wancan shi kuma kuskure. Da haka na aka yi ɗaga ƙafa bai kamata mu kama sauƙi ga wanda suke da larura, mu kuma lafiyar mu ƙarar mu ko bayi da me da abin da ba shi ne sunna ba. Mai roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyaye. Abu na huɗu da mutum zai yi bayan ya yi sallan farilla shine ana so ya karanta ayatul kursi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Umama al-Bahili, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara ayatul kursi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'ahu min dukhulil jannati illa al-maut. Annabi ya ce duk wanda ya karanta ayatul kursi bayan sallan farilla, Annabi ya ce babu abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. In ka ga baka shiga aljanna ba to baka mutu ba ne, to kuma ka san dole zaka mutu. To shi yasa babu falala da daraja kamar mutumin da ya mutu bayan sallah, ya yi wa'annan azkar ɗin kuma ya karanta ayatul kursi, Annabi ya ce to tabbas zai shiga aljanna. Zaka bai kamata ka gama sallan farilla kuma ka tashi ba karanta ayatul kursi ba. Abu na biyar shine qira'atul mu'awwidat, shine a karanta suratu al-ikhlas da suratul falaq da suratul nas. Wannan shi ma ya zo a cikin hadithin Uqbah ibn Amir, yana Sunan Abi Dawud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan karanta falaki, qul huwallahu da falaki da nasi bayan sallan farilla.
Amma a sallan asuba da sallan magariba Annabi yana karanta su so uku uku ne, ya karanta qul huwallahu so uku so uku, suratul falaq so uku, sannan suratul nasi so uku. Kazalika a sallan magariba ya karanta qul huwallahu so uku, suratul falaq so uku, sannan suratul nasi so uku. Amma a sallan azahar da la'asar da sallar isha Annabi so ɗaya yake karantawa. Haka wannan shine sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan mutum ya yi wannan kuma sai ya cika da faɗin Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yarda, yana abwabu fada'il Qur'an, babun fil istighfar. Yace Mu'adh ya ce akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi yadi wa qala ya Mu'adh inni uhibbuka wallahi inni la uhibbuk. Mu'adh ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannuna ya ce ya da Allah ina son ka. Haka Annabi ya Mu'adh. Annabi ya ce ina son ka saboda Allah, da haka ga wata wasiya zan maka. Annabi ya ce duk sanda ka gama sallan farilla kada ka tashi a inda kai sallan sai ka yi wannan addu'a, ka ce Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah ka taimake ni a wajen ambatonka, shine ma'anar kalma. Saboda in Allah bai taimake ka ba za ka yi ambaton Allah ba. Shine Allahumma inni ala dhikrika, sannan wa shukrika, ya Allah ka taimake ni wajen gode maka, ka bani ikon gode maka. Saboda mutane da yawa Allah yana musu ni'ima ko ba sa gode masa. Da haka ya Allah ka taimake ni dinga gode ni'imomin da ka sannan wa husni ibadatik, ya Allah ka bani ikon kyautata ibada ta zuwa gare ka. Ma'ana duk sanda na tashi bauta maka ya zama ina yin ta yanda kake so. To wannan shine abin da ya kamata mutum ya yi ya cika da shi. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar ga duk mutumin da ya yi sallah kafin ya tashi a wajen da ya yi sallah to ya faɗe su. Idan ya yi haka to ya yi koyi da sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ayan da Allah ya ce a yi tasbihi bayan an yi sallolin farilla. Amma kamar yadda muka ambata, abin tausayi a yau jama'a mu ba haka suke ba gaskiya. Allah Allah ake a gama sallah kuma a fita. Sannan kuma abin haushi in an fita wajen masallacin ba wani uzuri ne ba, galibi hira ne za a je a ci gaba daga inda aka tsaya. Shi kuma wannan tasbihin da za ka yi gaba ɗaya ba zai ɗauke ka sama da minti ba, ya yi yawa ma kenan. To amma kuma ba za ka iya haƙuri ba sai ka fita ka je ka ci gaba da hira, wani ba ƙaramin asara ba ne. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da na so in ambata mana kafin mu ci gaba da tafsirin aya ta gaba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wastami yawma yunadi munadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج.
إنا نحن
إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير.
يوم تشقق
يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما كنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد.
بارك الله فيكم. Allah subhanahu wa ta'ala ya karkara wannan sura Da cewa wastami'i yawma yunadi munadi min makanin qarib, bi ma'ana ka saurari ranar da mai yekuwa zai yi kira daga wani waje na kusa ba nesa ba. Wato kamar yadda muka ambata lokacin da muka fara tafsirin wannan sura, cewa gaba ɗaya suran Allah ya saukar da ita ne bisa ga raddi ga mushrikan Makka da suke ƙaryata ranar tashi alkiyama, suke ƙaryata in an mutu za a tashi. To bayan Allah ya musu raddi, ya musu martani a farkon sura cewa bai kamata ya su yi inkarin wannan ba, hankalce zai yiwu, dan ba zai yiwu Allah da ya halicce ka ya kasa mai tashin ka ba. In dai halitta bai gagare shi ba, to bai kamata in ka mutu kuma ya tashe ka ba. Dan dawo da kuma bayan mutuwa shi ne shi yafi sauƙi. Abu ne ka kera shi ya lalace, gyara shi bayan ya lalace ya fi sauƙi sama da kera shi. To balle kuma Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi mathalul a'la. To tunda Allah ya musu gargaɗi, an ba su misali, duk an jawo hankalinsu sun ƙi ji, to bari a tsoratar da su. Wanda aka mishi nasiha, aka ja hankalin shi yaki, to mataki na ƙarshe shi ne a tsoratar da shi. To dan tsoratarwa ma bata amfane shi ba, to wannan halakakke ne. Sai sa Allah ya ce wastami' yawma yunadi munadi min makanin qarib. Ka saurara ya kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su ma wa'annan kafiran su saurara, su saurara ranar da mai kira zai yi kira, tunda suna karanta ranar tashi alkiyama, to su jira ranar za ta zo, kuma za a yi kira min makanin qarib, bi ma'ana daga wani waje makusanci. Malaman tafsiri suka ce mala'ika Israfil shi zai yi busa, sannan shi kuma mala'ika Jibril zai kira mutane zuwa ga filin mahshar. Duka al'umma za su tashi, tun daga kan mutum na farko annabi Adam, dan Adam na farko annabi Adam, har zuwa na ƙarshe duk za a tashi. To wannan kiran da za a yi, wato kira ne kamar a cikin kunnuwan mutane, shine min makanin qarib. Ba wanda zai ce kai na ji kamar an kira wani, ce a'a ba kira ba ne, wanda ya ce kira ne, a'a, bi ma'ana kowa zai ji wannan kiran, babu wani wanda wannan kiran ba zai shiga ne cikin kunnuwansa ba. Shine wastami yawma yunadi munadi min makanin qarib. Allah ya ce yawma yasma'una as-sayhata bil haqq, ranan da za su ji busa, busa da gaskiya. Shine kamar yadda muka ambata a baya cewa busa biyu za a yi, wasu malamai suna cewa uku ne. Busa na farko shine duk wani wanda ya rage a duniya bai mutu ba zai faɗi ya mutu. To dan an yi busa na farko, tsakanin busa na biyu malamai suka ce shekara 50,000 ne. To bayan wannan shekarun ne za a yi busa na biyu. To duk wanda ya mutu a lokacin zai ji wannan busan, zai tashi daga kabarinsa. To bayan an yi wannan busan kowa ya tashi, to a lokacin shi kuma mala'ika Jibril zai kira mutane zuwa ga filin mahshar. Shi yasa Allah ya ce yawma yasma'una sayhata bil haqq, ranar da za su ji busa, busa na gaskiya. Wannan busa da suke karyata cewa an mutu ba za a tashi ba, to tabbas za ta zo, shine bil haqq. Allah ya ce zalika yawmul khuruj, wannan ranar ne gaba ɗayan su za su fito daga me, daga inda suka mutu. Allah ya ce yawmul khuruj ba ranar fita daga inda aka mutu, da wanda ya nutse a ruwa, da wanda kura ta cinye, da wanda aka binne, duka za su fita. Ba wai sharadi ba ne sai wanda aka yi ne aka ƙasa aka binne. Kowa sai ya ji wannan kusan, kuma kowa sai ya fita. Allah ya ce yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a, a wannan ranar ne ƙasa za ta tsage duk wanda aka sa shi. Idan mutum 100 aka sa a ƙasanka, kai ma aka ɗora mutum 100 a samanka, to dukan ku sai kun fita. Haka za a fito. Annabi ya ce uratan, tsirara za a fito daga wannan kabarin. Duk wannan likafani da aka sa maka dama ya ne ya diddige.
To ana yin wannan busan duk Allah zai dawo mana da ranmu, duka za mu tashi a me? A gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir. Allah ya ce lallai mu muke rayawa kuma mu muke kashewa, kuma makoma zuwa gare mu za a dawo. Da haka babu wanda ya sai tserewa Allah. Duk wayanka, ka gama guje-gujenka, ƙarshe a gabansa za a duniya ne za ka iya yin wayo, in an yi wani abu da ake so dole ka zo, to za ka iya, amma a wannan rana wallahi babu wanda ya sai ɓoyewa. Da haka gaba ɗaya ne za a fita. Allah ya ce zalika hashrun alaina yasir. Allah ya ce tattaro su, a fitar da su daga kabari, a tara su a filin alkiyama. Allah ya ce abu ne mai sauƙi a wajen shine zalika hashrun alaina yasir, abu ne mai sauƙi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka bai kamata su yi inkarin wannan ba. Imam al-Qurtubi lokacin da yake fassara wannan tafsiri a cikin tafsirinsa yake cewa wa qad zadat sunnatu hadhihi al-ayati bayanan. Yace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo sun ƙara fito da wannan ayan fili. Yace Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi daga Muawiya ibn Haida daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min ha huna ila ha huna tuhsharuna rukbanan wa musha wa tujibuna ala wujuhikum yawm al-qiyamati ala afwahikum. Annabi ya ce za a tashe ku ran tashi alkiyama, za ku fito ku tafi filin mahshar. Wasu za su tafi da ƙafafuwansu, wasu kuma za a ja su ne a kansu da ƙarfin tuwo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu aka tashi jan su akan fuskar su za a ja su, ma'ana tun daga nan za a fara ɗanɗana musu azaban da bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala da suke tun a duniya. Wasu kuma za su taka da ƙafansu ne su tafi har wajen, wasu kuma annabi ya ce a guje za su tafi. To duka waɗannan za a tashi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka kaji wanda ya bijirewa Allah, ka san aka ce jan ka za a yi, ka san kai ka san baka aikata kirki ba, tunda ka san sakamako za a je a yi, kuma aka ce za a ja wasu, kai ka san wayannan da za a ja ba sa so su je ne, to amma kuma ba zai yi su ce ba za su je ba, saboda zuwan dole ne, haka za su tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, idan aka yi busa, kamar yadda shi Imamul Qurtubi yake faɗa, yake cewa Israfil in yayi busa, fayanfuku fatakhruju al-arwah ka amsalin Nahl. Idan mala'ika Israfil yayi busa, rayukan mutane za su fito daga cikin wannan busan da yayi, za su fito yanda ka san ƙudan zuma. Kad mala'at ma baina samai wal ard. Za su zo kamar wani ƙudan zuma sun cika sama da ƙasa gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya ce Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wa izzati wa jalali da yarji anna kulla ruhin ila jasadihi. Allah zai ce na rantse da girma na da buwaya na, kowace rai sai ruhinta ya koma jikinta. To a lokacin shine idan wannan rayukan ruhukan suka tashi za su koma zuwa gangan jikin ɗan adam, shine fatadkhulu al-arwaha fil ardi ila al-ajsad thumma tadkhulu fil khayashim fatamshi fil ajsad mashya sum fil ladhi. Annabi ce idan rayukan suka za su shiga jikin ɗan adam, za su shiga ta hancinansu, su yi tafiya kamar yadda dafi yake tafiya a jikin ɗan adam, haka za su shiga ne cikin ɗan adam. To a lokacin suna shiga an dawo maka da ranka kenan. To me zai faru? Annabi ce sun bata shaqqul ardu ankum. Annabi a lokaci ya ce shine sai ƙasa ta tsage. In ka ta tsage shine kowa zai fita. Annabi ya ce wa ana awwalu man tashaqqu anhu al-ard. Annabi ya ce ni ne mutum na farko da ƙasa za ta fi tsage mishi ya fita. Idan an yi wannan busar, in an tashi fita, annabi ya ce shi zai fara fita. Amma kamar yadda ya zo a hadisin Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya tashi ya fito, Zai ga Annabi Musa yana riƙe da al'arshin Allah. Annabi ce, amma ban sani ba, shin Annabi Musa ya rige ni tashi ne ko bai rige ni tashi ba? Ko kuma ma shi Annabi Musa wannan busan da aka yi, saboda kamar yadda na gaya mana, za a yi busa na farko, duk wanda bai mutu ba ya mutu. To shi Annabi Musa wannan busan da aka yi ma bata ɗauke shi ba ne ko kuma ya ne ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne to bayan annabi to shine duk wani ɗan adam da ke cikin ƙasa zai tashi. Annabi ya ce fatukhrajuna minha shababan kullukum abna'a 33. Annabi ce za a tashi matasa, ba wanda ya ce shi shekaru sun ja ba zai iya ba. Annabi ce za ku tashi matasa 'yan shekaru 33. Da haka duk abin da za a fi alƙiyama za ka iya yi a ranar. La ilaha illallah. Allah ya sa mu ci wannan jarabawa. Ba ƙaramin jarabawa ba ne abin da zai kaya faru a filin alkiyama. Saboda wallahi abin da zai sa manyan annabawan Allah su dinga cewa nafsi nafsi ba ƙaramin abu ba ne. Annabawan Allah gaba ɗayansu, hatta manyan annabawan Allah ulul azmi, su kansu a wannan rana a cikin tashin hankali suke. Shi yasa kamar yadda Imamul Ibn Kathir ya kawo a cikin tafsirinsa, ya ce Annabi Isa shi kanshi a wannan ranar za ka gina cewa nafsi nafsi ya rab la as'aluka maryam allati waladati. Ya ce ya Allah, yau ta kaina nake, ba zan iya Maryam da ta haife ni ba. Yana cikin manyan annabawan Allah. To idan manyan annabawan Allah a wannan ranar za su tashi a cikin wannan firgicin, to ina ga wasunsu kuma? Shi yasa abin da zai faru a wannan ranar ba ƙaramin tashi hankali ba ne. Haka za a tashi a gefe da alkiyama, sai an yi shekara tsayuwa ta 50,000, Allah bai ce kowa komai ba. Annabi ya ce za a sauko da rana daidai kawukan mutane, kansu yana tafasa. Za a tashi tsirara. Da na Aisha ce, ya Rasulullah, yanzu maza da mata haka za a tashi tsirara? Annabi ce, Aisha, ai abin ya fi ƙarfin wannan tunanin. Kai kanka baka san tsirara kake ba saboda tashi hankali. Ka kwatanta a duniya mana yanzu abin da zai tayar maka da hankali, ka fita daga gidanka ba riga, ba ba wando ba, riga kawai babu. Ka fito baka sani ba, sai da wani ya ce maka, yalla bai, baka sani riga ba, sai ka ce subhanallah. Kai ka san abin da zai sa ka yi wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To na kuma abin da zai sa ka tashi tsirara, ba ma ka san tsiraran kake ba, ba ƙaramin tashin hankali ba. To Allah ya sa mu ci wannan jarabawa. To amma kamar ne zuwa hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wanda ba za su samu wannan firgicin ba. Ko da yake bayan an yi firgici ne su ma za su tsallake. Bayan an tashi an yi wannan firgicin, to tsayi wanda za a yi a cikin wannan ranar, Annabi ya ce akwai wasu mutane guda bakwai da ba za su shiga wannan ranar. Annabi ya ce sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Annabi ya ce mutum bakwai Allah zai sa su a inuwa al'arishi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa. Duk wannan azaban da za a sha na zafi rana, to su ba sa ciki. Allah ya sa muna cikin su. Daga cikin mutum bakwai din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum da farko shine matashin da ya karar da rayuwarsa wajen yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya. Annabi ya ce baya cikin wannan tashin hankali, saboda ya karar da samartakansa a biyayya ga Allah, yau kuma Allah ba zai tozartar da shi. Mutum na biyu, kar ka kuskura a cikin bakwai ɗin nan baka cikin ɗaya. In baka ciki to kai ƙoƙari ka shiga. Mutum na biyu, Annabi ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna. Shi mutumin da ya zauna ya ambaci Allah, ya tuna girman Allah, saboda haka har zuciyarsa ta tafasa, ya ji tsoron Allah, ya zubar da hawaye.
Annabi ya ce wannan zubar da hawayen da ya yi saboda Allah, Allah zai mishi tagomashi da inuwan al'arshi ran tashi alkiyama. Sannan mutum na uku, annabi ya ce wa imamun adil, shugaba wanda aka ba shi jagorancin al'umma sannan bai zalunce su bai adalci. Saboda hatsarin shugabanci ba kowa yake iya yin adalci ba. Annabi ya ce duk wanda aka ba shugabanci ya yi adalci, to shi ma baya cikin wannan firgicin, yana inuwan al'arshi. Wannan shine mutum na uku. Mutum na huɗu, annabi ya ce wa rajulun da'athu imra'a zata mansibin wa jamal fa qala inni akhafu Allah. Annabi ce mutumin da wata mace mai kyau da nasaba da daraja ta neme shi da fasikanci, shi kuma ya duba girman Allah ya ce ba zai iya sabawa Allah ba. Annabi ya ce wannan abin da ya cancanci ya shiga inuwan Allah ran tashi alƙiyama, don haka shi ma Allah zai mishi ne ta goma shi. Sannan mutum na biyar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Ma'ana mutum ne ya tashi yayi sadaka, ya ɓoye sadakan har sai da hannun hagunsa ba ta san me damansa ta ciyar na sadaka ba. Me haka yake nufi? Ba an ka zo sadakan ka ɓoye hannun hagu ba ne, ana so kai sadaka tsakaninka da Allah, babu wanda ya san wannan sadakan da kai sai Ubangiji. Sirri ne tsakaninka da Allah, babu wanda ya sani. Shi kan shi wanda ka bashi sadakan ma in zai yi kar ya san ka san ka bashi. Wannan shine kaiwa matuƙa wajen ɓoye sadaka. Wanda an samu a cikin magabata akwai wanda yake wannan, shi ne Zainul Abidin, jikan Sayyidina Ali. A garin Madina sai bayan da ya mutu aka gane cewa shi yake ciyar da sama da gida 40, amma ba su sani ba. A garin Madina sama da gida 40 shi yake ciyar da su, ba su sani ba, sai ran da ya mutu suka kwana da yunwa. Masu yi masa wanka ya suka zo yi masa wanka, suka ga alaman tabo a bayansa na alaman yana yin wani aikin nauyi, yana ɗaukan abu a wuyarsa. Shi ne suna mamaki suka ce kai, wane da yake tara dukiyar nan kuma mu san shi da wannan aikin wahalan ba, me ya kawo wannan abun a jikinsa? Shi ne aka tambayi matan, ya ce ai abin da yake yi, idan ya fahimci gidan wane ba abinci sai ya fita cikin dare ya ɗauki buhun abinci ya je ƙofar gidan ya ije, ya kwankwasa ƙofa, kafin ka fito sai ya tafi. In ka fito kai dai ka ga buhun shinkafa sai ka ja kuma ka mai da ƙofa ka rufe, baka san waye ba. Idan ya fahimci na ce fa ne ba ka da shi, sai ya ɗauki mayafi ya rufe fuskarsa, iya idonsa ne kawai. In ya zo ƙofar gida ya kwankwasa, man ya ce ifta, waye? Ce buɗe ƙofa ne. Kana buɗewa sai jefa maka da nane, sai ya juya ya tafi, baka san waye ba. Abin da ya dinka yi a garin Madina kenan, sai da ya mutu sannan aka iya gane shi ne yake aikata wannan abu. To haka ake so ka kai matuƙa wajen me? Wajen ɓoye sadaka. Amma abin tausayi mu kam a wannan babin yawancin mu an faɗi kam. Don wani in yi maka sadaka baka je ka posting a social media ba, baka ce dala wane ka taya wane min godiya, ka yi wa wane godiya, to baya jin daɗi. Ba ka buƙatar godiya na adam, godiyan Allah shi kaɗai kake ne kake buƙata. To kuma in Allah ya karɓi wannan, to shine zai ninninka maka ita a duniya, sannan an je lahira kuma ka ga tarin lada. Sannan daga cikin tagomashi da Allah zai maka shine kuma ka shiga inuwa al'arshi ba. Kaga ba falalan da ya fi me da ya fi wannan. Za ka ɓoye sadaka. Wannan shine mutum na nawa? Na biyar ke. Waye na shida? Waye na shida?
An tuna? Wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Mutane biyu ne suka haɗu saboda Allah, suka so juna saboda Allah, kuma suka rabu saboda Allah, ba don duniya ba, ba don wani abu ba, ba don yana cin gajiyanka ba, don ko kai ma kana cin gajiyan, a'a, abin da ya haɗa ku Allah ne. Idan ga kun rabu, kun rabu saboda Allah ne. Annabi ya ce su ma wannan suna shiga mai wannan inuwa ta da arshe na tashi alƙiyama. Sai na bakwai, waye na bakwai? Na'am, waye na bakwai? An tuna? Ni ma na manta gaskiya. Shine baba ya tuna mana, barakallahu fikum. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, la ilaha illallah. Annabi ya ce mutumin da kullum zuciyarsa tana da alaka da me? Da masallaci. Ina ka fito? Masallaci. Ina ka dawo? Masallaci. Ina za ka je? Masallaci. Wannan ya nuna maka ya karar da rayuwarsa ƙarƙashin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ka tambayi kanka, dan Allah, a cikin bakwan nan kana ɗaya daga cikin wa'annan? Idan baka ciki, kai ka san ba ƙaramin aiki ne a gaban ka ba. Ka yi ƙoƙari ka shiga a cikin bakwan nan. Zai wuya a samu guda ɗaya da zai gagare ka. Idan ka faɗi a wannan babin, za ka iya cin wannan babin. Ka yi ƙoƙari ka yaƙi shaiɗan a cikin bakwan nan, ka ɗauki ɗaya, ko kai ma ka samu shiga mai cikin inuwa al'arshiyar tashar kiyama. Allah ya samu a cikin su. Allah ya ce nahnu a'lamu bima yaqulun wa ma anta alaihim bijabbar fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Allah ya ce mu muka san abin da waɗannan kafirai suke gaya maka na cin mutunci, na ƙaryata ka, na maganganun banza. Amma Allah ya ce wa ma anta alaihim bijabbar, kai ba mai tilasta musu ba ne ka ce lallai sai sun imani da kai, ba ka ce musu lallai sai sun shiga addini. To amma su sani, duk wanda ya bijire wa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ka sakamakon nan Allah subhanahu wa ta'ala ya da haka kai ne za ka yi. Allah ce fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id, shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kayi tunatar da mutane da Qur'ani, ka ja hankalinsu, kai musu wa'azi. Wa Qur'ani zai musu wa'azi? Annabi Allah ce man yakhafu wa'id, wanda suke tsoron azabin Allah subhanahu wa ta'ala. Daga lokacin da idan aka karanta Qur'ani aka maka nasiha, baka jin wa'azi ya ratsa ka, ya shiga zuciyanka, wallahi ka zama abin tausayi, saboda babu wani abu da zai maka tasiri a wajen wa'azi kuma. In dai har maganan Allah bata ratsa ka ta zama maka wa'azi ba, to babu wani abu da zai iya zama mai wa'azi a rayuwarka. Shi yasa za a ga magabata da yawa suna addu'a, suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada ya sa zukatansu ta bushe ta inda ba za su iya tasirantuwa da wa'azin da ke cikin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Qur'ani ya zama izina da kuma wa'azi a rayuwar, ya sa mu daga cikin wanda Qur'ani zai cece su a duniya da lahira. Wannan shine ƙarshen wannan sura. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda muka faɗa tun daga farkon sura har ƙarshe na daidai, Allah ya tara mu aladan. Kuskure da muka yi kuma, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.